أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake dawowa da mu a wannan karatu namu na fasarar littafin Ahdari, wanda wannan shine halaka mu ta biyu, zama na biyu kenan, wanda insha Allah za mu dora, wanda a wancan lokaci da muka kwana mun kwana ne a ainihin za mu tashi daidai inda malamai Ahdari yake cewa wajibu alaihi hibzu lisanihi. Shine malamai Ahdari yake cewa wajibu alaihi, ya wajaba gare shi shi wanda yake baligi, hibzu lisanihi, kiyaye harshe ne, min alfahsha, daga alfasha, wal munkari, da abunki, wal kalamil qabihi, da mummunar magana, wa aymani talaqi, da rantsuwar saki, wanti haril muslimi, da tsawatar da musulmi, wa ihanatihi, da wulaƙanta shi, wa sabbihi, da zaginsa, wa takhawifihi, da tsoratar da shi, fi gairi haƙƙin shar'iyyin, ba a cikin haƙƙi na shari'a ba. A ma'anar wannan da malam yake bayani shine ya ce ya wajaba ga baligi hifzu lisanihi, kiyaye harshe ne, ma'ana ya kare, ya kiyaye harshen shi min alfahsha, daga aikata aiki na alfasha. Wai ma'ana alfasha shine duk abin da mutum zai aikatawa na zance, kamar wanda ya shahi na cikin harkar shashanci, na wanda ya shahi mata haka, na sha'awa na mata haka, shine muke cewa batsa. To shine ma'anan duk maganganu na batsa hakan ga na sha'anin mata da sauran abubuwa marasa kyau irin waɗannan lafuzan. To shine yake cewa ya zama wajibi ga wanda yake baligi ya kiyaye harshe ne daga waɗannan abubuwan. Sannan wal munkari kuma ya kiyaye kanshi daga abubuwan ƙi, wato shine ya kare kai ne da abun ƙi, kaman abun da ya shahi irin zage-zage hakan ga da sauran waɗansu lafuzza waɗanda ba irin waɗancan ne wanda sun ka shafi na sha'awoyi na mata ba, amma dai waɗansu maganganu ne waɗanda da jin magana ba ta dace ba ko kaɗan. To shine abun ƙi din, ya kiyaye harshe ne daga wannan. Sannan wal kalamil qabihi, da kuma duk mummunar magana, duk wata kalan magana mai muni wadda kana faɗin ta za a ji kai baka kyauta ba. To shine malam ya ce to mutum wajibi ne ga duk wanda yake baligi ya kiyaye kai ne daga wannan harshe, saboda ka san shi harshe da makocin wani abu ne wanda yake mai hadarin gaske. Malamai suna cewa shi yasa Ubangiji madaukakin sarki, kamar yadda muka taba karanta a lokacin tafsiri a cikin watan Ramadana, a cewa shi yasa Allah madaukakin sarki ya mai waton makullai shi harshe din. Kaga shi yasa sai aka yi shi a cikin baki, aka sa darni aka mashi da shi, ma'ana aka kewaye shi da wanda ni shine haurunka kenan, aka mai labba kuma wanda za a ruhewa da shi don da yame, saboda don kada ya gino ma wani abin da bai kamata ba. Ko shi yasa mun yi bayani wancan lokacin cewa dai shi yasa kaga gaban da Allah madauki sarki ba da umarnin a kiyaye, shi yasa ba da dukkan su. Za ka ga kamar irin shi da muka yi magana, kaga Allah ya kulle shi, aka ce idanu su ma Allah ya ba da umarnin dole a kiyaye su, sai su ma Allah ya masu markifi, wai in kaga zaka ga wani abin da haramun din zaka samu zunubi, to sai ka ruhe su. Shi yasa sai aka ma watan hatar da zaka ruhe idanunka shikenan, wajen ɗaya da maka yi amfani da ita wajen ka runtse su ne wajen kallon haramun, sai Allah ya maka suwa. Sannan kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ba da umarnin dole a kiyaye watan farji kar a yi zina, shi ma kaga shi yasa sai ya zama a ɓoye yake, mutum yana ɓoye farji kowane lokaci, saboda to haka an baka dama ka kare shi din yanda ka ɓoye shi a fili ga ido har a batini, to ya zama in dai ba ga iyalinka ba, to kada a same ka kuma kana aikata aiki na zina, mace ko namiji kuma. To kaga waɗannan su ne duk Allah ya ba da umarni a kiyaye su, a kiyaye da ji kuma. Shi kuma ji, amma shi an ce wai saboda wai dama dama hadari ne, shi ko abin da aka nufi da ji din shine ka kare shi, kakka yadda ka riƙa sauraren maganganun da bai dace ba, wanda suke na haramun, kamar inda ake yin maganganu na batsa, na shashanci da iskanci da shi tsana, da inda ake yi da cancin namun mutane ana yi da wasu kenan, da kuma irin wanda zaka zo ka laɓe ka ce zaka saurari magana waɗansu mutane suna tattauna kan wani abu, wanda ka zo ka laɓe sun ka sai ka ji abin da suke faɗa. Ina jin akwai wani hadisi da yake bayani mai tsoratarwa wanda manzo Allah sallama yake cewa duk wanda yake yin haka nan gara a kwarara mai darma mai zafi a cikin kunne ne, bisa ga ka tsaya ka laɓe kana sauraron maganar da waɗansu mutane suka yi wanda abun ba shahi ka ba naka ba ne ba. To kaga kamar yanzu misali a ce kamar ruwan mai misali su yayu na su ya kuli ko su ya kosai misali, a ɗauko waɗannan ruwan mai a kwarara ma cikin kunni, wai gara laifin da zaka samu, azabar da zaka samu wajen Allah gara, amma haka nan da ka zo bisa in ka zo kan laɓe kana sauraron maganar da mutane suke.
Ba haka shi yasa ba a son mutum ya zo ya laɓe yana sauraren maganganu na waɗansu bayan Allah waɗanda ba su buƙata ya saurare su ɗin. To shine ma'ana. To don haka shine watan kiyaye halshe ne watan kenan waɗannan gabai kenan. To kaga su ne mun kazana halshe, watan kunne, a farji, sannan akwai ciki shi ma an ba da umarni a kiyaye shi, wai kar a riƙa cin haramun ana sanya mashi haramun. Sannan akwai kuma watan a hannu, shi ma kar mutum ya sa hannun shi ya riƙa taba abin da yake haramun gare shi. Waɗannan ganin dukkan su gaba ɗaya haramun ne mutum ya amfani da su inda bai da ƙafafuwa su ne ciku kafafuwa, kar mutum ya sa su yayi tahiya zuwa wani wuri na saba ma Allah. To duka Allah ya ba da umarnin dole a kiyaye waɗannan gaban. Shi yasa ka ji akwai inda Allah ya ambace wasu daga cikin su ko yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ji da gani da zuciya dukkan su sai an tambaye mutum yayi da suwa, yayi abun kirki da suwa ko saban Allah ya da suwa. To nan dai a taƙaice yasa wannan muqaddima ta wannan malami mai hadari littafi ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, an ka fahimce shi sosai. Yana koyar da mu abubuwan da za su mutu ya gyara su ya kiyaye su zai zama lafiya lau ya ta haɗu da Allah madaukakin sarki lafiya. To shine sai ce sannan kuma wa imanin talaqi da rantsuwar saki, mutum ya kiyaye kan shi daga rantsuwar saki. Rantsuwa da saki an sani akwai wasu da suke rantsi na rantsi da Allah abu kaza, sai ya ce in ba haka nan ba mata ta ya saki mata ta, ko kuma rantsuwa yawan rantsuwa na saki irin wannan din, in abu kaza ba haka bai ya saki mata shi da sauransu. To shi yasa ba a son haka nan, shi ma wannan bai halatta ba. Kuma malamai suna cewa wannan ne duk ya shiga kowace irin kalar rantsuwa ta shiga ciki wadda za ka yi irin miyagu mara kyau ɗin nan, kamar irin mutum ya ce shi ya sha bala'i kaza wal iyazu billahi, wannan duk haramun ne. Ko kuma irin in ba haka an kai ba Allah ya mai tsagar rama, subhanallahi wal iyazu billahi, da dai sauran rance-rance irin waɗannan dai masu muni, dukkan su gaba ɗaya haramun ne, bai halatta a yi su ba. Saboda haka yana da kyau gaskiya iyaye su kiyaye irin yadda yara suke ta irin waɗannan abubuwan su mai da su wasa, irin rantsuwa ta mutum ya ce ya sha bala'i in ba haka ba Allah mai tsagar rama, ko kuma kaza kaza, lafuzza dai suna da daman gaskiya waɗanda suke yi. To yana da kyau gaskiya tsawata a yara su daina irin waɗannan miyagun rance-rancen. To duk ya shiga cikin wannan waye bayan talaki da rantsuwar saki. Sannan wanti hali da musulmi da tsawatar da musulmi, katsa mutum tsawa kamar kwaciya kenan. To ba a son shi ma musulmi yana magana in dai mutum ba abin da yake faɗa din ba wai wani abu ne wanda yake na laifi na sabon Allah ba, kawai ka tsawatar da mutum, to ba a son haka nan. Sannan wa ihanati da kuma wulaƙanta da shi, ba a son kawo mutum wulakanci. Da yawa zaka ji suna fassara wannan ko suna cewa wai wa ihanati da ha'incin shi, a wulakantawa yake nufi wancan, wannan ha'un ne ha babba. Haka ga wulakantar da musulmi ba haramun ne, wulakantar dan uwanka musulmi. Wasabbihi da zagin shi, ka riƙa zagin mutum shi ma haramun ne. Wa takhawifi da tsoratar da shi, ka zo ka bashi tsoro akan wani abun da bai kamata ba. To shi yasa ce fi gari haƙƙin shari'a ba cikin haƙƙin shari'a ba. Amma in kamar misali mutum ne mai sabon Allah yana aikata abubuwan da ba daidai ba, sai ka zo ka tsoratar da shi, ka gaya mai mummunan abun da zai iya fuskanta sanadiyar aikata wannan aiki da sauransu, ka tsoratar da shi akai, wannan ba komai ba ne akan haƙƙi ne shari'a, akan abin da yake aikata kenan na ba daidai ba kenan. Amma dai haka kawai don ɗaya ka zo ka tsorata mutum, ka zo ka kawo mai abin da zai ta mai da hankali ya tashi, to ba a son haka nan. Sannan sai malai ci gaba da cewa wajibu alaihi, ya wajaba gare shi shi baligi dai hibzu basarihi, kiyaye ganin shi, anin nazari daga dubi ilal harami zuwa ga haram. Wala yahillu lahu, bai halatta ba gare shi an yanzura ila muslimin, yayi dubi zuwa ga musulmi, bi nazaratin tuzihi, da dibi mai cutar da shi ya, illa an yakuna fasikan, to sai in ya kasance fasiki ne ba dibi zai mai fa yajibu hijranuhu, kaurace mai ya zama dole gare shi. Shine fa yajibu hijranuhu, kaurace mashi ya wajaba. Ma'ana shine abin da malai yake nufi, ya wajaba ga mutum hibzu basari, kiyaye ganin shi, kada ya riƙa kallon abin da yake haramun gare shi. Anin nazari daga dubi ilal harami zuwa ga haramun, to dole mutum ya kare idon shi daga kallon haramun. Kuma wala ya lahu, bai halatta ba gare shi an yanzu da ila musulmi, riƙa kallon musulmi, ma'ana kallon haramun shi da muka yi kaman kallon matan da ba su halatta ba, ko kuma su ma matan kallon mazan da bai su halatta ba, ko kallon al'aurar wani da sauran abubuwa da duk irin waɗannan. To shine ma'ana kallon haramun, ko abin da duk ko da menene wanda Allah ya haramta a kalla, to shine ma'ana mutum ya kare idon shi daga gare shi. Wala ya lahu, bai halatta ba gare shi an yanzu ila musulmi, ya dibi zuwa ga musulmi, bi nazaratin tuzihi, da dibi mai cuta mashi, ga kwara mutum kallo wanda shi kai ne zai tsargo ya damu kana ta kallon nashi, to ba a son haka nan. Wannan shi yasa ma malamai suke cewa wato ko da malamin ka ne da kake karatu ko shehin ka, to ba a son kana kura mashi ido, kamar yana magana misali zaka kwa mai ido kana ta kallo, ba a son haka nan. Malamai suna tabbatar da cewa wato akwai sirrin da shi aka son ya kalle ka sadda ka bayanin, ba kai aka son ka kalle shi ba. Sadda ya maka bayani yana kallon ka, kai ka dukar da kanka, kaka tsaya kana kallon shi, kaka kuwa hada ido da kai da shi ya. Aka ce a wannan lokacin wani sirri zai shige ka wanda zaka daga gare shi, shi wannan malami na ko shehi naka, in baka kura mai ido amma fa.
Amma da zaran kana kura mashi ido, shi ma yana kallon ka, sai kai ma kana kallo ne, to shi kuma ba za ka samu wannan sirrin din ba, za a haramta maka shi. Saboda haka yana da kyau ɗaliban ilimi a makaranta, shi yasa kaga sahabbai haka suke, ba su kura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ido, sai dai duk sanda manzo Allah zai magana ya kalle mutum, shi zai dukar da kai ne. In ka ga wani ya kalle manzo Allah, to sai in shi manzo Allah shi ya dukar da kai ne sannan zai kalle shi, amma ba dai matuƙar yana abin ba zai kura mai ido ba. Saboda haka ba a son irin wannan kura ido din, yana haramta ma mutum samun wani sirri da yake fita daga ainihin shi kallon shi shehin naka ko kuma wannan malami naka. To shi kuma nan yana magana ma ne ga kallon kura ma mutum ma wanda ma wani can daban ido, balle kaga shehin ka kenan. To shine kallo ne mai cutarwa wanda mutum zai damu da shi, don duk wanda zaka kura mai ido kana ta kallo ne zai dan damu gaskiya. To shine dibi mai tuzihi mai cuta mashi din. Illa an yakuna fasikan, sai in ya kasance fasiki ne shi mutumin, to nan fa yajibu hijraduhu, kaurace mashi ya wajen. Ma'ana wai in fasiki ne to ba kallo ne aka ce ka tayi ba, a'a kawai ka kaurace mashi shikenan kai ta batun shi, ba kuma gaba misali in dai musulmi ne ba ana nufin kai gaba da shi ba, ka kaurace mashi dai na wasu mu'amalolinka da sauransu haka, saboda me? Saboda ya zama fasiki, zaka ga shi yake nufi. Sannan mala ya ce wajibu alaihi, ya wajaba gare shi hifzu jami'i jawarihi, kiyaye dukkan gaban shi mastada'a gwargwadon iko, wa an yuhibba lillahi, kuma ya so mutum saboda Allah, wa yabghudu lahu, ya kishi saboda Allah, wa yarda lahu, ya yi soyayya saboda Allah, wa yaghdaba lahu, ya yi hushi saboda Allah, wa ya'muru bil ma'ruf, ya yi umarni da aikin alkhairi, wa yanha 'anil munkar, ya yi hani daga mugun aiki, wa yahrumu alaihi al-kadhibu, ƙarya ta haramta gare shi, wal gibatu, da giba, wato shine a cin nama mutane, shine wal gibatu da cin nama mutane, wan namimatu da annamimanci shine hada hada, wal kibru da girman kai, wal ujubu da jiji da kai, war riya'u da riya, wasu ma'atu da jiyarwa, wato shine a ciyarwa, wal hasadu da hasada, wal bughdu da qiyayya, wa ru'yatul fadli ala al ghairi, da ganin fifiko bisa wani, wal hamzu da aibanta mutane a gaban su, wal lamzu da aibanta mutane ba a gaban su ba, shine ma'ana hamzu din. Amma wasu ana fasara sai a ce wal hamzu da zunde, wal lamzu da kyafce, ko ana cewa haka nan din. To ma'ana ta dai shine aibanta, shine wal hamzu da aibanta mutane shine kace da zunde, wal lamzu da kyaface din duk ba komai ana fasara din. Wal abasu da wasanni, wa sukhriyati da izgili, wa zina da zina, wan nazaru da dubi ila al ajnabiyyati zuwa ga manisanciya matar da ba halar gare ka ba, wa talazzazu bi kalamiha da jin daɗi zance da ita, shine wa talazzazu da jin daɗi bi kalamiha da yin magana da ita, wa aklu amwalin nasi da cin dukiyar mutane bi gairi dibi nafsin ba tare da daɗin rai ba, wal akalu bi shafa'ati da ci da ceto, aw bid dini ko ci da addini, wa ta'khirus salati da jinkirin sallah an awqatiha daga barin lokutanta, wala yahillu lahu bai halatta ba gare shi suhbatu fasikin abuta da fasiki, wala mujalasatuhu ko zama da shi li gairi daruratin ba tare da larura ba, wala ya tulubu ridal makhluqina kada ya nemi yaddar abokin halitta bisa hadil khaliqi da saba ma mahalicci. To shine bari mu koma dan ƙara bayani sannan sai mu ci gaba yanzu. Ana ya ce wajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi, ya wajaba gare shi baligi ɗin nan kiyaye dukkan gabbai ne baki ɗaya, ya kiyaye gabban shi daga aikata ayyuka na sabon Allah wanda a haramun gare shi, shine hifzu jami'i jawarihi, kiyaye dukkan gabban shi mastada'a matuƙar iko ko kuma gurgudun iko, duk bakin iya ƙoƙari ne da himma tai. Shi yasa wani malami yana ce mana abin da ya kamata mastada'a ɗin nan malmakin a ce gurgudun iko a ce matuƙar ikonka, wai ma'ana duk iyaka ƙoƙarin ka na ikonka, to kai ƙoƙari ka ya gane shine mastada matuƙar ikonka. Wa an yuhibba lillahi, kuma mutum ya so mutum saboda Allah, ya zama ko da zaka ji kana son wani saboda mutumin yana mutumin Allah, mutumin kirki, mai ibada, mai ilimi, mai takawa, mai kaza mai kaza, ma'ana saboda don Allah, ko kuma dai da sauran abubuwa dai, amma dai ya zama soyayya dai zaka yi shi ne saboda Allah, soyayya ta kai da shi. To shine ma'ana ka so mutum saboda Allah. Sannan waya buguta lahu, ya kishi saboda Allah, kamar mutumin da ya zama mugu ne, azzalumi ne, macuci ne, mai abubuwa marasa kyawu, ya zama ka ƙi mutum saboda sabon Allah ne shi. To wannan shine, kada ya zama ka ƙi shi don saboda wani abun duniya ko don wani abu daban, a'a, ko da wani abu ya haɗa kana abun duniya, kakka ya zama kana ƙin mutum ne cikin zuciyarka, a'a, sai dai in wani abu ne ya yi muni ka kaurace gefe ko, amma ba matsayin kana gaba da shi a cikin zuciyarka ba. To shine mutum ya ƙi musulmi, ya ƙi wato waye gwal lahu, ya ƙi shi saboda Allah, wayar da lahu, ya yarda da shi kuma saboda Allah, ya zama ka yarda da mutum 100% ka amince mashi saboda don Allah, don yana mutumin Allah. Sannan wayar da lahu, ya yi hushi kuma saboda Allah, ya zama ka yi hushi da mutum ne ka kaurace mai saboda yana saban Allah, kuma ka yi duk iya ƙoƙarin da ya kamata ka yi don ɗaya ya kiyaye ya daina ya zama mutumin kirki ya kiya. To shine yin hushi din saboda Allah. To wannan shi ma watan ya wajaba ga musulmi.
Sannan wa ya'muru bil ma'ruf, ya umarni da aikin alkhairi, wajibi ne ga dukkan musulmi ya riƙa umarni da aikata ayyuka na alkhairi tsakanin shi da watan ainihin ƴan uwa ne musulmi. Sannan wayan ha anil munkari, kuma ya hani daga mugun aiki, ya zama in kaga wannan aikata aikin da ba daidai ba, in kana da ikon da zaka mishi magana ya bari, to kai ƙoƙari ka hana shi din. In kuma ba za ka iya ba, wanda ba ka iya magana ne, to ka kiya abin cikin zuciyarka. Ko kamar yadda zo a hadisi ko manzo Allah sallama yake cewa mar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi. Idan mutum ya samu iko ya hana da harshe da hannu, ko ya hana da harshe, ko kuma in bai duk ikon wannan, to sai ya kiya abin cikin zuciya. To umarni da aikin alkhairi da hannu daga mugun aiki abu ne wanda yake wajibi ga dukkan musulmi baki ɗaya. Sannan wa ya haruma alaihi alkadhibu, ƙarya kuma ta haramta gare shi, mutum ya zama makareci shine kaza, ƙarya ga tanan kala kala, wanda Allah ya kiyaye, gashi irin wannan yanzu zamani da ake ciki ƙarya ta yi oba, musamman wannan waya da ake amfani da ita yanzu tana taimakawa wajen ƙarya ƙwarai da gaske. Sai kaga mutum yanzu za ku yawa da shi ya kana ina wuri kaza, amma kuma ƙarya ce kai baya can din. Kamar yadda ake cewa wai wani ya taba kiran wani, yana kira da sai ga shi ne sai ce kai don Allah shi ne, sai ba wani aboki ne ce don Allah kawai ka ce mai ba ni nan. Shi ko ba Allah ko da yana ansa sai ɗaya ce ansa ya ce salamu alaikum, ya ce ko da aka tambaye shi ina mai, sai ya ce ya ce in ce baya nan. Wai to shine sai ɗaya kurum sai faɗa su da tsakanin sai a tsaka ce ya ce to ai kai kace, ya ce kai kace ayin ce ba kanan ko ba haka nan ba ne ba. Ko haka an kai da wani shi ma ya kurum sun yi magana da shi da wani yana neman shi za su haɗu, ko da ya zo ya kira shi ta waya, don Allah wane kana ina, sai ya ce awo ai ko gani nan yanzu ma har mun wuce Kaduna, wai za su tai Abuja, har ya wuce Kaduna shi yanzu. Amma alhali kuma ashe kai ba haka ba ne ba. Sai ya ce to ai ko gani nan ne tsaye nan kusa ga motarka, sai an kai da nan inda yake kusa ga motar shi ne yake tsaye kusa ga motar shi mutumin ne. To kaga sai ɗaya wasu shi kuma sai ce to don ubanka ka san ina ciki ba ko ciki ba, subhanallahi. To irin waɗannan abubuwa da kaga na ƙarya sun yi yawa cikin harkar waya tsakanin matasa yan uwansu da kuma samari da su da yan mata da sauran abubuwa dai. To duka dai Allah ya kare, Allah ya muna magani su. Wannan ƙarya haramun ce, don mai aikata ƙarya abin da Allah ya ce kuma la'ana Allah da tsinuwa ta tabbata ga makaryaci, Allah ya kare mu. Sannan wal gibatu, da kuma giba, wato ma'anar giba shine cin naman mutane, wani yayi kaza yayi kai baka da aiki ko can sai kawai neman abin da wani yayi na saban Allah ka zo kana ba da labari. To wannan cin naman mutane shine wato ma'ana wannan mai sanan da annabi ka san akwai giba wanda zaka faɗa shi ne na abin da zaka faɗa na mutum mara kyau wanda shi kai ne bai son ka ambace shi din, to wannan shine giba. Amma malamai suna cewa irin wanda yake fasiki mai bayyana da fasikanci ne shi karɓe jin kunya kowa wajen aikata aikin yin sabon, to wannan ya halatta a ci naman ne shi wannan dan an faɗi abin da yayi, malamai suna cewa wannan ba haramun ba ne. Amma dai mutumin da wani kuskure ne dan gitta ko kuma dai kaddarori sun kaɗan gitta dai dan aikata ayyukan da ba daidai ba, to ba a son kuma ka zo kai ta yaɗa shi, wannan haramun ne cin naman mutane ka zauna an yi an yi. To wannan shine ana cewa.